Welcome back to Jagora Africa TV. A cikin shirin Kafin Aure Na, inda muke kawo muku labarurrukan rayuwa na gaske wanda suke koyar da darussa kuma suke faɗakarwa domin samun gyara a zamantakewar al'umma. Yau mun kawo muku labarin wata wacce ta yi aure for the wrong reasons. Pressure ya mata yawa, ta yi shiga aure ba tare da ta yi zurfin tunani ba. Sunana Amina Abubakar Jibril and I am your host for today.
Sunana Aisha Shu'aibu kuma ni ce co-host ɗinku a yau. Na yi shekaru ina jiran aure, amma babu wanda ya fito. Duk wani family meeting, duk inda 'yan gidanmu suka taru, sai sun yi min ba'a. 'Yan uwana da mahaifiyata sai su ce min, ke dai baki da aure, kalli 'yar uwarki har da yaranta. Wannan abin ya zame min abin kunya, ya zame min kamar tabo. Sai daga baya ya zo, calm, collected, working abroad. Kuma saboda he works in America, sai kowa ya ce I was lucky. Ni ma saboda matsin lamba da zagin da nake sha a gida, I told myself this was my chance. So ban yi wani tunani ba. Finally, aure ya zo min. We had a big wedding, an sha shagali, an yi kyau sosai. Daga nan muka koma America domin fara rayuwa tare. Amma can ne na fara ganin wani fuska daban. Abin da ban sani ba shine he do drugs and he even drinks. Ya ɓoye wannan gabaki ɗaya. Ko ta yaya? Ba daɗewa komai sai ya canza. Sai ya dawo gida a maye, yana zagi, yana duka, har wani ma lokacin ya kawo mata gida. Mutumin da na aura ne wannan? Sai rana ɗaya ya dawo, na gaji. Ina mai magana yana maye, sai ya ɗauko bindiga ya ce zai harbe ni. Maye, sai ya ɗauko bindiga ya ce zai harbe ni. Wannan ne ya karya min zuciya, sai na gudu daga gidan nan take. Wannan shine farkon rabuwarmu. Mun rabu ba tare da saki ba, kawai guduwa ne domin tsira da raina. Na ɗauki rayuwa ni kaɗai tsawon watanni 4. Ba shi, ba aure, kuma ba wanda ya sani. Amma duk inda na koma sai ya nemo ni. Zai dawo, zai zo min cikin maye yana bibiyata. Yana tsoratar da ni matuƙa. Na zauna cikin tsoro da yunwa. Ga babu kuɗi, babu taimako.
Subhanallah.
A ƙarshe dai da na gaji sai na kira yayana. Na faɗa masa komai. Shi ne ya sanar da mahaifinmu. Ya aiko min da tiket na dawo gida. Wannan ne ya ceci rayuwata. Har bayan nan sai ya zo yana roƙata in dawo. Ya yi alƙawari zai canza. Amma bayan nan, bayan abin da na gani, wallahi ba zan iya sake yarda in koma ba. Sai na ƙi. To, wannan ban san ta ina za mu fara ba nata.
I feel like this case is pretty simple. Pressure.
Pressure daga wurin iyaye, wurin ƙanwa ko?
Eh to, family pressure za a kira shi kawai tunda 'yan gidansu ne.
'Yan gidansu ne.
Kuma ita ma kawai dai, kin san kowa da yadda yake handling emotions. So I feel like abun duba shine a nan iyaye. Shine pressure from parents. Kin gane? It made her so desperate. Ta fita daga cikin situation ɗin da take ciki. Wai wannan lokacin ne ya kamata a ce iyayen sun ja ta a jiki, an dage da addu'a.
Sun ja ta, sosai.
Ko da ku saurayin ya zo, a duba cewa ya dace ya aure ta, tunda haƙƙi ne a musulunci aka ɗora a wuyansu da su taya ta zaɓen miji na gari.
Ta zaɓen miji.
So I feel like pressure duk shi ya jawo wannan abin. Ita ma kuma da ya zo
Tunda Ya sai zo ya ai pressure ne ya sa ta wannan desperation ɗin.
Ya sa ta wannan desperation ɗin. Don haka ya kama yana da kyau mu gane cewa there is no particular time for marriage. Everyone has a different designed life and destiny.
Sannan kuma dan wai ina samun pressure ta nan ta nan ta nan, ba wai shine zai sa kawai in je in settling wa kowa ma ko yaya halin shi yake. Though it's easier said Yes, amma dai at least mu yi haƙuri, mu ɗan bar wa Allah komai, mu yi addu'a, mu ɗan nutsu, mu duba mu ga eh wannan ya dace, a'a bai dace ba, mu yi su bincike.
than being done.
To wannan I feel like kawai saboda miji ya zo ba a yi bincike ba, ita ba ta yi ba, iyaye ba su yi ba, kawai aka ce a'a ai ta samu miji aka yi aure. Which is wrong.
So Allah Ubangiji ya kiyaye gaba.
Amin. Ya mana zaɓi na gari.
Dan ba daɗi a ce an tafi an dawo. Allah ya sa kuma mu gyara, Allah kuma ya ba mu ikon gyarawar.
Amin, amin.
To, sai mun haɗu da ku a next episode, insha Allah.